Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah. Tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi Muhammad, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, kamar da muka fara satin da ya gabata, muka fara magana akan hadisin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin da al-Imam Abdullahi ibn Wahab ya fitar da shi a littafinsa, da al-Imam Ahmad da al-Kharaiti da Hakim da wasu daga cikin malamai, hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, wanda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a ciki yake cewa halayya guda uku ko ɗabi'u guda uku, duk mutumin da ya same su to kada ya yi damu da abin da ya rasa na duniya, ma'ana sun ishe shi guzurin zaman duniya da lahira. Ya tattara dukkan wani alkhairi da ya kamata musulmi mumini ya sifanta da shi ko ya same shi a rayuwarsa ta duniya, wanda zai zamo masa guzurin tsira na gobe kiyama. Abu na farko, annabi ya ce kiyaye amana, wato riƙon amana. Abu na biyu, annabi ya ce gaskiya a maganganu, gaskiya a zance. Abu na uku, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawan hali. Sannan na huɗu, cin halal. Waɗannan abubuwa guda huɗu mun yi magana akan abu na farko juma'ar da ta gabata, shine kiyaye amana, da muka yi tsokaci akan cewa amanar nan ta ƙunshi komai, ta ƙunshi amanar da ke tsakaninka da Allah na ka bauta masa shi shi kaɗai, ka yi imani da abin da ya aiko annabawansa da shi, ka rungumi shari'arsa, ka imani da ka yi aiki da koyarwarsa, ka guji haninsa, da kuma abin da ya shafi amanar da take tsakaninka da kanka da sauran waɗanda suke kake rayuwa tare da su. Saboda haka muka ce amana ta ƙunshi dukkanin abin da yake na alkhairi ne wanda rayuwarka gaba ɗaya ta ƙunsa. Abu na biyu da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa shine gaskiya, wanda ita ce sifa ta biyu da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ambata cikin abin da idan mumini ya samu to ya gama rabauta a rayuwarsa ta duniya har ma da ta lahira. Gaskiya wata ɗabi'a ce wacce take da girman gaske, kuma ita ce hanyar samun dukkan wata nasara da hanyar samun tsira daga dukkan wani bala'i, dukkan wata fitina, da samun kuɓuta ranar gobe kiyama. Allah subhanahu wata'ala ya ambaci gaskiya wurare da dama a cikin alkur'aninsa, ya yabi masu gaskiya. Allah subhanahu wata'ala ya kira muminai da cewa su kasance cikin tawagar masu gaskiya. Allah ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku kiyaye dokokin Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Saboda haka dukkan mumini Allah ya kirawo shi cewa ya yi rijista a cikin wannan ƙungiya ta masu gaskiya, zama al'amarinsa a komai gaskiya yake faɗa kuma gaskiya yake nufi. Sannan za mu ga Allah subhanahu wata'ala ya ambaci sifofi na alkhairi, ya ambaci sifofi na imani da musulunci da ihsani, wato kyautatawa, ya tattara su a cikin sifar masu gaskiya. Ce masu gaskiya su ne waɗanda za ka same su sun sifantu da irin waɗannan sifofi. Allah subhanahu wata'ala ya ce wato kyautatawa ko kuma cikakken alkhairi ba shine kawai ku fuskanci gabas da yamma ba, wato ba shine tsayuwarku a cikin sallah ba, ba wannan ne kawai ake kiran shi alkhairi ba. Abinda ake kiran shi cikakken alkhairi shine wanda ya imani da Allah, ya yi imani da ranar lahira, ya yi imani da mala'iku, ya yi imani da annabawa, ya yi imani da littattafai, ya yi imani da annabawa, sannan kuma ya tsayar da sallah, ya ba da zakka, ya ciyar da dukiyarsa da yake santa lokacin da yake jin san wannan dukiya, ya ba da ita fi sabilillahi, ya ba da ita ga wanda suke makusanta ko waɗanda suke mabukata ko wanda yake matafiyi ko waɗanda suke roƙo suna buƙatar taimako, ko ya ba da ita wajen fanso musulmin da suke cikin halin bauta ko kuma suke hannun abokan gaba. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce ya tsayar da sallah, ya ba da zakka, sannan suka zama su ne waɗanda almufuna bi ahdillahi idza ahadu, masu cika alkawarin da suka yi wa Allah, sannan masu haƙuri lokacin wahalhalu da lokacin yunwa, sabirina fil ba'sa'i wad dharra wa hina al ba's, da lokacin yaƙi.
Allah ce ula'ika alladhina sadaqu, waɗannan su suka yi gaskiya, su ne masu gaskiya, kuma waɗannan su ne masu taƙawa. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya sifanta masu gaskiya da waɗannan sifofi manya-manya wanda suka shafi imani, suka shafi musulunci, suka shafi ihsani, kyautatawa, da kuma kyawawan ɗabi'u kamar haƙuri. Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa ranar gobe kiyama mutane gida biyu za su kasu, kuma akan wani zai musu sakayya. Daga masu gaskiya sai munafukai waɗanda ba su da gaskiya, sawa'un waɗanda suka fito fili ko da suka ɓoye munaficinsu. Allah subhanahu wata'ala ya ce liyajziya sadiqina bisidqihim, liyajziya Allahu sadiqina bisidqihim, dan Allah ya saka wa masu gaskiya a dalilin gaskiyarsu. Allah ya musu sakayya saboda gaskiyarsu, sannan ya azaba ga munafukai in ya ga dama ko ya yafe musu. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya kasa mutane biyu, daga masu gaskiya sai waɗanda suke munafukai. Hakanan Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa ranar gobe kiyama a ranar ne masu gaskiya za su gane amfanin gaskiyarsu, domin a ranar ne Allah yake saka wa mutane, wato gaskiyar mutum take amfanarsa. Hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum, wannan shine ita ce ranar da gaskiya take amfanar masu gaskiya. Saboda haka gaskiya wani abu ne da Allah subhanahu wata'ala ya dinga faɗar irin darajar masu ita da ya tashi sifanta al-muhajirin, al-fuqara al-muhajirin, waɗanda aka fitar da su daga gidaddajinsu saboda Allah. Allah sai ya rufe sifofinsu da cewa ula'ika humus sadiqun, cewa to waɗannan su ne masu gaskiya. Don haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nuna mana cewa gaskiya ita ce hanyar da za ta kai mutum zuwa ga ayyukan alkhairi daban-daban, kuma waɗannan ayyukan alkhairi kuma su za su kai mutum zuwa ga aljanna. Nabi ya ce kamar yadda ya zo cikin sahihai na hadisin Abdullahi dan Mas'ud, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ina umarta ku, ina horon ku da gaskiya, domin gaskiya tana yi wa mutum jagoranci ne zuwa ga ayyukan alkhairi, ayyukan alkhairi kuma su suke kai mutum zuwa ga aljanna. Annabi ya ce mutum ba zai gushe ba yana mai gaskiya, yana mai kirdadan gaskiya a cikin lamuransa, har sai an rubuta shi siddiƙi a wurin Allah. An san matsayin siddiƙiya shine matsayin da yake zuwa bayan matsayin annabta, daga annabi sai siddiƙi. Ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada. To wanda ya zanto mai gaskiya a cikin lamuransa, daga gaskiya sai gaskiya sai gaskiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to wannan za a rubuta shi cikin sahun siddiƙai ranar gobe kiyama. Sai ce kuma na hane ku da ƙarya, ita kuma ƙarya tana yi wa mutum jagoranci ne zuwa ga fajirci da saɓan Allah da kangarewa. Shi mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, yana kuma kirdadan ƙarya, har sai an rubuta shi babban maƙaryaci a wurin Allah. Sai ya rubuta shi a cikin sahun manyan maƙaryata a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ƙarya tana kishiyantar gaskiya, gaskiya kuma ita ce hanyar shiga aljanna, ƙarya kuma hanyar shiga wuta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya nuna wa al'ummarsa cewa duk mai son ya samu albarka a cikin lamuransa to ya zama mai gaskiya a cikin wannan sha'anin. Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya zo cikin hadisin Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda shi da mahaifinsa, manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa masu ciniki, wato mai saye da sayarwa, suna da zaɓi matuƙar ba su rabu ba. Idan suka yi gaskiya suka bayyana wa junansu gaskiyar al'amari, to sai Allah ya sanya albarka a cikin cinikinsu. Mai sayarwa ya samu albarka cikin abin da zai samu na riba na dukiya ta hanyar wannan ciniki, shi ma wanda zai sayi abin da ya saya shi ma ya samu albarka cikin wannan abu da ya saya. Annabi ya ce to amma idan suka ɓoye wa juna gaskiya suka yi wa juna ƙarya, to sai a rushe albarkar da take cikin cinikinsu. Saboda haka mai saye mai sayarwa ba zai ga albarkar abin da ya sayar ba, ba zai ga albarkar ribar da ya ci ba komin yawanta. Hakanan shi ma mai saya ba zai ga albarkar abin da ya saya ba. Allah subhanahu wata'ala ya rushe wannan albarkar. Saboda haka gaskiya ita ce take sanya albarka cikin komai.
Yayin da aka zare ta daga cikin al'amari, to al'amari ya lalace, Ubangiji sai ya zare hannunsa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa Allah subhanahu wata'ala yana cewa ina tare da masu tarayya, masu haɗa ku cikin wani al'amari na sana'a ko na aiki ko na menene, ina cikin wato wannan haɗaka tasu, matuƙar ɗaya bai ha'inci ɗaya ba. Amma ɗaya ya ha'inci ɗaya, Allah ce to na fita daga ciki. Saboda gaskiya ita ce ke sawa Allah subhanahu wata'ala ya sa hannunsa cikin lamari, kuma al'amarin ya zama ya yi albarka. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fita kasuwa wata rana, ya ga mutane ana ta cinikayya, masu saya da masu sayarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo su, ya ku 'yan kasuwa. Duk suka ɗago kansu suka ansa kiran Annabi sallallahu alaihi wa sallam, suka dubo shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to 'yan kasuwanku su ne fajiran cikinku, illa fa wanda ya ji tsoron Allah, ya yi gaskiya kuma ya ainihin ya kyautata. Waɗannan su kaɗai za su fita daga wannan fajirci wanda yake bin 'yan kasuwa. Wato ɗan kasuwa ya zamo mai tsoron Allah, mai kiyaye dokar Allah cikin harkar kasuwancinsa, kuma ya kasance mai gaskiya. Illa man barra wa sadaqa wattaqa, sai wanda zai yi aikin alkhairi sannan kuma ya yi gaskiya, sannan ya kiyaye dokar Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka gaskiya wani abu ne da ake neman ta a cikin komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da Tirmidhi ya ruwaito daga Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa ka bar abin da kake kokwanto, kai abin da baka kokwanto, domin gaskiya nutsuwa ce, sannan kuma ƙarya kuma wato riba ce, shakka ce. Wato duk mutumin da ya kasance mai gaskiya ne, to duk abin da ya zama yana tababarsa, yana tantamarsa, to zai bashi. Duk abin da kuma ya kula cewa ba shi da ya samu nutsuwa a kansa, to zai riƙe shi. Wannan ga zuciyar da ta cika da gaskiya, ya zanto gaskiya ta zauna a cikinta, don haka wannan zuciya za ta yi haske, za ta iya tantance abu mara kyau da wanda yake mai kyau da mara kyau. Yayin da abu mara kyau ya bujuro mata, abu mai kyau ya bujuro mata, to za ta samu nutsuwa da shi. Yayin da abu mara kyau ya bujuro ma wannan zuciyar, za ta ji ba ta nutsuwa da shi. Saka ashe mutum in ya zanto mai gaskiya, to zuciyarsa haske take yi. Daga nan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya sanya masa ma'aunin da zai riƙa rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin daidai da kuskure. Allah subhanahu wata'ala yayi wa mu'minai alƙawari, in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. Allah ce in kuka ji tsoronsa, ko kiyaye dokokinsa, to zai ba ku ma'auni wanda za ku iya tantance daidai da wanda abin da ba daidai ba, da gaskiya da abin da ba gaskiya ba. Don haka gaskiya wani abu ce wadda ita ce kadarkon samun dukkan nasara. Babu abin da zai tsirar da kai ranar gobe kiyama sai gaskiya. Hadisin Ka'ab ibn Malik wanda yana cikin sahihaini yana magana akan lokacin da ba su fita yaƙin Uhud ba, yaƙin Tabuka, a yayin da duka Madina ta babe aka fita in banda munafukai da tsofaffi da yara da marasa lafiya, su uku daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da lafiyar su lau, kuma suna da dukkan abin da mayaƙi yake buƙata domin fita yaƙi. To amma sai ya zanto shaidan ya daƙile su, suka zauna ba su fita wannan yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ba dan munaficin da ke cikin zuciyarsu ba. Lokacin da Annabi ya dawo sallallahu alaihi wasallama, mutane suka yi ta zuwa suna ba da uzurrukansu, munafukai suka yi ta zuwa suna faɗar ƙarerai na hanzari na cewa ga dalilin da yana su fita. Mutum uku ɗin nan sai ya zanto sun ainihin gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiyarsu, ba su yi masa ƙarya ba, sai gaya masa cewa babu abin da ya hana su fita, suna da lafiyarsu kuma suna da guzurin da za su fita tare da shi, kawai dai shaidan ne ya yi musu ainihin ya daƙilar da su. Annabi ya ce to ku je, tunda kun faɗi gaskiya Allah zai dubi lamarinku. Haka suka zauna cikin wani mawuyacin hali har lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da faɗarsa wa ala thalathati alladhina khulifu. To daga nan Allah ya karɓi tubansu ya yafe musu, su kuma munafukai Allah subhanahu wata'ala ya yi musu alkawarin mummunan sakamako, ya kuma kirawo su da ƙazanta. Ka'ab ibn Malik yake cewa Babu abin da ya tsirar da ni daga wannan mawuyacin, wato daga wannan mummunan makoma, sai gaskiyar da na yi. Shi yasa ya yi wa Allah alkawari a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce yana daga cikin abin da zan yi na tuba shine ba zan taɓa faɗar ƙarya ba har abada. Ya ce to tun daga wannan lokacin da yake ba da labari, ya ce to tun daga wannan lokacin har yau ban ƙara yin ƙarya ba, kuma ina fatan Allah ya tsare ni a sauran abin da ya saura na rayuwata. Sauraka gaskiya wani abu ne wanda take fitar da mutum. Haƙiƙanin gaskiya, kamar yadda Aljunaid yake faɗa, haƙiƙanin gaskiya shine ka faɗi gaskiya a gurin da kake zaton ba abin da zai kuɓutar da kai sai ƙarya. In ka shiga wani rintsi, rintsin da kake ganin ƙarya ce kawai za ta fitar da kai, sai kai gaskiya a gurin. To wannan ita ce haƙiƙanin gaskiya. Al-Fudail ibn Iyad yana cewa babu abin da mutane za su yi ado da shi, su yi ƙawa da shi, kamar ya zanto sun samu sifofi guda biyu: sun kyautata ibadarsu, musamman ta sallah, sannan kuma sun kasance masu gaskiya. Al-Zunnun al-Misri yana cewa gaskiya wani takobi ne na Ubangiji ya sako shi a doron ƙasa. Duk abin da aka ɗora a kansa sai ya datsa shi, duk abin da aka sara da shi sai ya sara shi. Wato ma'ana babu inda gaskiya za ta shiga da ba ta yi tasiri ba. Ko menene, inda gaskiya ta shiga ciki, to za ta yi wannan abu kyakkyawan kyakkyawan tasiri. Haka gaskiya wani abu ne wanda a rayuwa tana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Yayin da ka zanto mai gaskiya, to al'amuranka za su zanto masu nagarta ƙwarai da gaske. Wanda daga cikin magabata yana cewa ka zama mai gaskiya lokacin da kake zaton ƙarya ce za ta amfane ka, sai ka lokacin da kake zaton gaskiyar za ta cutar da kai, to za ta yi maka amfani. Ka guji ƙarya lokacin da kake zaton ƙaryar za ta amfane ka, za ta cutar da kai ne. Saboda ka zanto a kowane lokaci kana ƙoƙarin kwatanta gaskiya a cikin lamuranka gaba ɗaya. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu yana faɗa cewa wani daga cikin magabata ya kasance ta'adarsa duk sanda wani matafiyi ko wani zai yi tafiya ya zo ya same shi, ya ce ina so a yi bani guzurin nasiha, sai ce to ka zama mai gaskiya. Wannan kaɗai ya ishe ka guzuri. Duk inda ka sauka, to a san ka da gaskiya. In aka san ka da gaskiya, wannan ya ishe ka komai a rayuwarka, ka kuɓuta a duniya, ka kuɓuta a lahira. Wannan abu shi muka rasa a yau, shi muka rasa a yau. Masu gaskiyar suka zamo kaɗan, kamar yadda muka yi maganar amana, annabi ya gaya mana amana ta zama kaɗan, to haka na ita ma gaskiyar yau ta zama kaɗan. Ƙaryar ita ce abin da ake ado da ita, har ma ana ganin wanda bai iya ƙarerayi ba, to wanda bai san dabarar zaman duniya ba. Mai wayo shine wanda zai iya mutane ƙarya, zai faɗa musu abin da ba gaskiya ba, shine wayayye, shine wanda ya sanya ake hulɗa da mutane. Wanda zai zama mai gaskiya kuma kaifi guda, to wani ana kallonsa a matsayin bagidaje wanda bai san rayuwa ba. To wannan shi ya lalata rayuwar gaba ɗaya. Sai ya zanto baya muna yi wa kanmu ƙarya, muna yi wa junanmu ƙarya, sai ya zanto har Allah ma nuna za mu masa ƙarya. Saboda haka a cikin lamuranmu na ibada sai mu riƙa sa ƙarya a ciki. Mutum yana nuna shi mai ibada ne, amma ƙarya ce, ba wannan ba haka yake ba. Yana yi wa Allah subhanahu wataala ƙarya, yana ga kamar zai yaudar Allah subhanahu wataala da ƙaryarsa. Saboda haka babu abin da zai gyara al'umma illa zanto gaskiya ta cika musu ƙirji, sun haskaka da haskenta. To wannan zai gyara musu al'amuran rayuwarsu da suka taɓarɓare, fitintunu da suka yi ta addabi mutane, suka addabi jama'a ciki da waje, kowa yana kuka da su. Gaskiya, komawa ga Allah da gaskiya, za a ga alkhairi. Walau sadaqullaha lakana khairan lahum. Sai da za a yi wa Allah gaskiya, to za a ga alkhairi. Gaskiyar nan dole sai an koma da ita, ka zanto mai gaskiya a karan kanka da iyalanka, waɗanda suke tare da kai, da kuma ainihin uwa uba, ka zama gaskiya mai gaskiya tare da Allah. Allah subhanahu wata'ala ya azarta mu da sifar gaskiya, ya ba mu ƙoƙari da wato ƙwarin gwiwa na mu riƙe gaskiya, mu faɗi gaskiya, mu yi aiki da gaskiya a koyaushe ne. Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu cikin tawagar masu gaskiya ranar da babu abin da zai amfani mutane sai gaskiyarsu. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.